Ɓera mai suna Magaya wanda aka yi wa kyautan zinare saboda bajintansa. Zai yi kuma ritaya daga aikinsa na gano bama-bamai.
To ya aikata ƙwazo kenan sosai tunda an ce ya yi bajinta musamman wajen gano bama-bamai ɗin nan, Ibrahim.
Gaskiya ne.
To cikin shekaru 7 da ya kwashe yana aiki.
Shi ɓeran kenan.
Kwarai. Ya sansano nukiliya 71 ga kuma wasu abubuwan fashewa da dama a yankin Belgium da ke Kondogbia. Amma mai lura da beran mai suna Melan ya ce beran ɗan asalin Afirka ne kuma yana da hazaƙa sosai kuma ƙarfi ya cin masa yanzu. To saboda ganin shekaru ya masa ya fara kama shi, ya ce to ya kamata akwai buƙatan A masa ritaya kuma a girmama shi.
Mishi ritaya. Kaga wannan ɓera fa ya ceci rayuka fa, Ibrahim.
Sosai fa sa.
Domin Garban a ce maka wa'annan albarusai da bama-baman da aka binne sun tashi, Allah ne ya san rayukan da za su mutu. To amma gano su kaga ya taimaka.
Kwarai.
Sai dai kawai abun tsoron a nan dama dai ba shi kaɗai ba ne, Garba, akwai wasu ɓerayen da aka horar da su ta wannan hanya wanda za su gaje shi.
Kwarai Salisu, an yi kiyasin cewa akwai nukiliyoyi kusan miliyan 6 a binne a cikin ƙasa a kudu maso gabashin Kondobiyan, inda shi wannan bera ya gano shi kuma ya kawar da muce-mucen rayuka a gurin. Kuma akwai wata ƙungiyar ƙasar Belgium mai suna Apopo, mai suna Afofo. Akwai wata ƙungiyar ƙasar Belgium mai suna Afofo ce ta horar da wannan bera ɗan shekara 7 wadda ɗan asalin ƙasan Tanzania ne, kuma ƙungiyar tana horar da dabbobi ne domin gano abubuwan da suke fashewa. Haka kuma wannan bera yana gano mai ɗauke da tarin cutar fuka.
Duka.
Eh.
Ka ce ba bama kaɗai ba, har da ciwo yana sansanowa.
Haka ne, kamar a shekara 1990 wannan bera ya gano wani mutum mai ɗauke da wannan cuta na tarin fuka. Kuma a makon jiya da ya gabata, Afofon ta ce wani sabon rukunin matasan beraye da wadda da su horar da su suke karɓan atisaye a halin yanzu daga shi wannan bera da ya ritaya.
Wanda dai da ana ƙoƙarin samuwa mai magada kenan.
Kwarai, kuma sun ce wannan bera shine suke tare da shi, shine zai koya musu wannan atisaye na yanda ake kama bama-bamai, yake shinshinowa kan cewa nan gurin akwai bama-bamai a gurin, ko kuma wannan yana ɗauke da tarin
Za a abin nan.
Fuka.
Tarin fuka.
Eh, to ai ka san Garba Aliyu Sale, irin wannan abun yana da mugun kyau. Ko da yanzu zaka ga mutum zai bar aiki, sai ka ga sai ya koya wa na baya, sabila da ba a so a bar shi ya tafi haka. To kaga wannan bera Garba Aliyu Sale, abunda ba wai za mu ce wai bai bar baya da ƙura ba, ka gane sosai. Eh, yana nan ilimin da ya samu yana ba wa na baya. To amma ban sani ba, Garba Aliyu Sale, wayannan jaruman da adan sunansu ya kamata mu ba su wannan jarumai ne, wayannan jaruman matasan berayen nan suna da yawa ne, Salisu a Garba Aliyu?
Eh, wayannan matasa jaruman berayen sun kai guda 20 wanda yanzu haka dai za su bayar da horo.
Suna ta fama. Suna ɗaukan ilimi.
Suna ɗaukar horo daga gurin shi wannan Magawa, babban jarumin berayen kenan. Kuma ƙungiyar ta ce yana nan yana ci gaba da zama a sansanin har zuwa nan da wata guda kafin a sallame shi. Kuma bugu da ƙari, Ibrahim Ahmed Lame, shi wannan bera fa ya samu namban girmamawa, wato na zinariya, wadda aka bashi domin ganin ceto rayukan al'umma daban-daban da ya a faɗin yankin baki ɗaya. Kuma a watan Satumban bara shi wannan bera ya samu kyautan wannan zinare a wasu lokuta da ake kiransa da suna George Cross na dabbobi, saboda aikinsa na ceto rayukan al'umma. Kuma shi wannan bera shine na farko da ya karɓi wannan kyauta tun bayan shekara 77 da ya wuce.
Shekarun da yawa.
Haka ne, kuma yana da tsayin inci 28, kuma yana da nauyin kilogram guda 2, yana da nauyin kilogram 2, duk da cewa yana da tsayi ba irin berayen da ka saba gani ba ne. Kuma yanzu haka shi wannan bera Yana nan a wannan sansanin yana ba da horo wa sauran wayannan beraye guda 20 ɗin domin ganin sun gaje shi bayan ya yi ritaya.
To gaskiya Garba Aliyu, dama Bahaushe ya ce wa yaba wa kyauta tukwici. Wannan karrama shi da aka yi yayi.